Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Dukan Ruwa na Rufaida Umar Ibrahim, inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce. Ta karanta har da karkata kai kusan sau uku, sai ta ji ma abin kamar irin a fina-finan da ake haskowa a tashar Hausa da su Taslim ke kunnawa. Ranta na wani irin kunci da zafi. A gefe guda kuma, duk da wannan raɗaɗin, wai sai ta ji tana son ta san ma'anar kalmomin ƙarshen da ya rubuta mai kama da Faransanci da Turanci. Lafiya kika ba waya hankalinki? Muryar Ummita ya katse mata tunani. Ta isa wajenta ta miƙa mata wayar. Har a sannan Hausarta bata dawo daidai irin ta Kanawa ba. Ɗan fasara min ƙarshen saƙon nan, me yake nufi? Ummita ta karanta tun daga farko, tun kuma somawarta take zabga murmushi don ba ƙaramin burge ta yi ba. Fatan alkhairi ya yi miki a wannan rana. Kai Umaira, wannan mutumin akwai iya tsara kalamai. Ina ji a jikina kin samu mijin aure. Guntun tsaki Umaira ta ja gami da warce wayarta tana ‘yar hararta. Ai ke ce mijin, ni raba ni da wannan shirman soyayyar, kin ji ko? Ba ni da lokacin su. Anya Umaira ƙalau kike kuwa? Ko dai sai an haɗa da addu'a? Ya mutse fuska ta yi kawai, ta kwashi tafarnuwa ta ɗauraye ta, ta watsa a turmi ta hau daka. Ganin haka ita ma Ummita ta share batun. A gefen Fituwa kuwa gaba ɗaya ta hau kan Raihana. Ke wai wani IBB ɗin kike nufi ne? Raihana ta yi jim, ba ta son ta ce IBB malaminta, allura ta tono garma, don haka sai ta kife ta da faɗin, ba fa wanda kike zato ba ne, wannan wani IBB ne, Ibrahim sunansa, suka haɗu da ita a hanyar Islamiyya. Nan nauyin ajiyar zuciya Fituwa ta yi kafin ta juya ta koma gadonta tana jan tsaki. To barkanta, amma da a ce IBBn da nake mutuwar so da ƙauna ne, wallahi sai na koya mata hankali. Ke kuma wani sabon salon gulma da munafunci, tunda ta wanke miki fuska da mari kike wani shakkarta har da taya ta hira. Ke kika sani. Rihana dai bata tanka ba, ta miƙe ta bar mata ɗakin, amma ta sa a ranta babu wani abu da zai sa ta ƙara biye musu wurin nuna wa baiwar Allah da bata ji kuma bata gani ba ƙiyayya kawai saboda son zuciya irin nasu. Gidansu cike tab da jama'a sakamakon ɗaurin auren Fu'ad da aka yi a ranar. Haka ya dinga kutsawa ransa duk a ɓace har ya shige ɓangaren su, kai tsaye ɗakinsa ya nufa. Tun daga falo ya cire hularsa ya yi jifa da ita. Hakanan babbar rigarsa bulu ita ma ya ajiye saman kujera. Kafin ya zauna ya shiga ƙoƙarin cire kubashu ɗin da ke a ƙafarsa da kuma safa. A duniya Fadil ya tsani hayaniyar jama'a, wannan ta sa kansa har wani sarawa yake. Ya ja guntun tsaki gami da kwantar da kai jikin kujera ya limshe idanu. Zafi biyu ya haɗe mishi, ga na rashin samun haɗin kan yarinyar da yake jinta a ƙoƙon rai, ga kuma wata irin yunwa da yake ji domin ko karin kumallo bai yi ba. Suka fice masallaci wurin ɗaurin aure. Kowa kuma a dangi sai ya yo kansa da tsokana a waje, suna faɗin saura kai babban yaya. Waɗanda ba su da labarin dawowarsa kuwa sai a ranar suka gan shi. A hankali ya buɗe limsassun idanunsa ya murza yatsunsa suka yi ƙara har wani zogi suka yi mishi saboda gaisuwar da ya dinga yi da jama'a. Lokaci guda kuma ya miƙe ya nufi ban ɗaki, hannu ya wanke tas da hand sanitizer, sannan ya fito riƙe da ƙaramin tawul yana gogewa. Ya yi daidai da shigowar IBB tare da wani ɗan uwansa Imran. Sallamarsu ya amsa ya koma mazauninsa har da kwanciya wannan karan. Kafin IBB ya yi magana ya riga shi. Wai ko so kuke na mutu ne? Yunwa fa nake ji. Hararsa ya yi. Kai dai an yi ɗan banza, muna can Alhaji ya sa mu nemo ka ku gaisa da abokanansa, ashe kai nan kayo? To sai ka tashi ka shirya mu je, idan ya so kafin mu dawo na yi wa anti amarya magana a ka mana abinci. Fadil ya limshe idanu. Ka san Allah ba zan iya fita ko ina ba. Ni fa ji nake idan ma na ƙara saka ƙafa na fita cikin wannan ranar hanjin cikina za su fito waje. Imran ya kwashe da dariya, shi kuwa IBB kamar ya shaƙo aminin nasa haka yake ji. Yana niyyar magana kuma sai ga kiran Alhaji karo na uku.
Ya ɗaga ya mishi bayani, dama bai tsammaci faɗan Alhaji ba, cewa yayi babu komai, maza ya yi waya a kawo musu abinci. Da wannan suka yi sallama, shi kuma a nan take ya yi kiran Anti Amarya ya sanar da ita. A ɓangaren Anti Amarya, wacce ta ci ado cikin arnan leshi ruwan toka da ya sha adon stone, ga ƙunshi ta yi sai baza ƙamshi take. Jin wayar IBB ya sa da rawar jiki ta amsa da bata ɗaya daga cikin hadiman gidan Larai umarnin haɗawa Fadil da abokansa abinci za ta turo a kai musu. Ta shiga falonta inda 'yan uwanta huɗu ke zaune suna shan hira. Uku a cikinsu matan aure ne, ɗaya yayarta, sai sauran gaba ɗaya ƙannenta ne. Ƙanwanta Murja da ke kwance tana danna waya ta kai wa duka a ƙafa. Ba shiri ta miƙe zaune. Ke tashi maza, ga dama ta samu, je ki wurin Larai, na sa ta haɗa abincin su Fadil ki kai musu. Kika sani ko Allah zai sa a dace, ko cikin abokanansa wani ma ya ce yana so. Jin haka babbar yayarta Siddiƙa ta amshe. Ke wallahi haka ne kam, tashi Murja, Allah ya ɗora ki a kansu. Murja ta haɗe gidan sama da ƙasa. Ni kan wallahi Fadil nake so. Shi dai za ku taya ni da addu'a ya ce yana so na. Kin ji wuya, ke kanki kin san kaf abokanansa ma babu na yarwa, musamman IBB. Ai dai kin ga irin jama'arsa da suka kawo masa ziyara. Muna nan da ke a gidan nan tun zuwansa ko? Murja wacce ta zo hutun makaranta gidan 'yar uwarta ta miƙe tana gyara zaman ɗaurin ɗan kwalinta. Ni dai kam shi nake so, ai duk kyawunsa ba su kai shi ba. Malam ga aji na musamman, kin ga fa ko sadda Shisholi suka zo gidan nan ko kallo ba su ishe shi ba, balle su ga haƙoransa. Ki yi zaman hira har sai ya gaji ya turo wani ya karɓa musu abincin. Shashasha marar wayo kawai, ana kai ki kina ƙin zuwa. Ke kika sani, zauna har ki bi babu. Jin hakan da sauri ta fice daga falon tana dariyar maganar Zuwaira mai biwa Anti Amarya. A kwando ta ga Larai ta haɗa komai har da cokula da farantai. Ta kinkima ta yi gaba inda ta tsallake 'yan uwan Alhaji da suka zo daga ƙauye, ko kallo ba su ishe ta ba, ballantana ta yi tunanin gaishe su. Su kam suka hau gulmarta da harshen Fulatanci. A ƙasar ranta ta ja Allah ya isa. Tana zuwa ƙofar ta ƙwanƙwasa, IBB ya ba da umarnin a shigo. Lokacin dukkansu har Imran sun cire babban riga ana shan iskar fanka ana hira. Sun zama su biyar a ɗakin sakamakon shigowar abokin IBB su biyu, sai Filayi da Idris. Da sallama a bakinta ta shiga, kasancewar Fadil ne a saitin ƙofa. Ya bi ta da kallo ɗaya ya kau da kai ya maida saman kwandon da ke hannunta. Dama abin da yake jira kenan. Ita kuwa kusan zaucewa ta kusa yi sakamakon ƙwayar idanun Fadil da suka haɗu da nata. Gaba ɗaya ta ji ta ƙara narkewa a tekun sansa. A ranta tana ayyanawa ba gudu ba ja da baya, shi ɗin dai ranta ke so. Babu wani abokinsa da ta ga ya burge ta. Gwara ma IBB, dan a baya tana mishi kallon haɗaɗɗen saurayi. Duk sadda suka haɗu ya zo gaida Alhaji, ita kuma ta zo gidan. Yanzu kuwa ta fahimci Fadil ya kere shi. Ba sai kin zuba ba, bar shi za mu yi sabin da juna. Faɗin IBB fuska a sake, ganin ta sauke kwandon ta hau fito da kayayyakin tana shirin buɗewa ma. Ta kalle shi kaɗan tana ɗan murmushi. La ba komai, bari na zuzzuba muku wannan, ai aikinmu ne na mata. Bai ƙara magana ba sai mayar da hankali yayi ga Imran da ke nuna mishi wani hoto a waya. Shi kansa IBB ba mai yawan zance ba ne sai ta kama. Don haka bai hana ta ba, shi kuwa gogon kallonta bai ƙara ba. Sai Idris da ya zuba mata ido kamar ya haɗiye ta. Shi dai kam lokaci guda ya ji ta kwanta masa a ƙoƙon rai. Don haka bai yi ƙasa a gwiwa ba ya dubi Fadil. Wannan ƙanwar mu ce? Tsaf Fadil ya karance shi, don haka ya gyaɗa kai kawai fuska ɗaure. Ita kuwa da rawar jiki ta miƙa kwanon abincin ga Fadil. Madadin ya karɓa sai ya dube ta, ta ji kallon tun daga tsakar kanta har ƙafafunta. No, ki fara ba su tukunna. Kai malam, idan zaka karɓa ka so ci ka karɓa. Tun ɗazu kake mana raki da kukan yunwa kamar wanda ya shekara bai ci ba. Wannan ta yaya kake azumtar watan Ramadana? Jin haka ya ja filo ya jefa wa Imran a fuska. Gaba ɗaya aka sa dariya. Shi kuwa ya shafi sumar kansa yana mai limshe idanu, lokaci ɗaya ya buɗe su a kan Murja. Wannan karan sai da ta ji miyan bakinta ya sarƙe ta, sai gashi ta soma tari ba ƙaƙƙautawa. Idris da sauri ya miƙa mata ruwan roba da ke gefen saman kafin. Ta karɓa ta sha tana satar kallon Fadil da bai ƙara dubanta ba. Sai waya ma da ke faman dannawa. A haka da rawar jiki ta zuba wa kowa ta miƙa mishi. Fried rice ce da haɗin coleslaw sai cikin fefe. Ta buɗe firij ta ciro musu lemuka ta ajiye. Daga haka ta sa kai ta fita. Tana fita Idris ya gyara zama ya shiga rantse musu akan ya ga matar aure, shi dai yana son ta idan za a bashi. Fadil baya fahimtar komai banda ta cikin sa da yake yi, ganin duk fankar da ke busawa yana gumi.
Kawai sai ya miƙe ya cire rigarsa, daga shi sai dogon wandon shadda. Da bes ya koma ya zauna, sai da ya tashi da abincin nan tas kafin ya ɗauki ruwa ya kora ya dube su. Kowannensu bai kai ga kammala ci ba suka kwashe masa da dariya. Shi kansa murmushi da tsaki yayi lokaci guda kuma yana sa hankicif yana goge fuska. Kuna da matsala wallahi, ba za ku gane illar da yunwa ke min ba. Yanzu sai ta tayar min da ulsa. Ai mun gane komai ranka ya daɗe, ko za ka ƙara? Sai Fulla ya faɗi haka da zolaya. Fadil ya ɗan harare shi saboda na zama rumbu ko? Haka suka yi ta zolayarsa, shi kuwa tuni ya mai da kai kan wayarsa yana kiran abu na biyu da ya tsaya mishi a ƙoƙon rai, amma har ta kammala ringin ba a ɗaga ba. Haka ya kira har sau uku, sai a na huɗun aka ɗaga kafin ya kai ga cewa komai ta soma faɗa. Wai malam kai ɗin maye ne? Na ce ka bar kirana kaƙi, dole ne zuwanka gidan namu haba. Wannan jaraba da na ce har ina. Daga haka ƙit aka kashe kiran, nan da nan kansa ya yi wata irin sarawa, dama ga ciwon kai da tun ɗazu yake ji, gumi ya karyo masa saboda tsananin ɓacin rai, idanunsa tuni suka kaɗa. Sauyawar idanunsa ya sa IBB ƙura masa idanu, sai dai bai ce komai ba, ganin ba su kaɗai ba ne a falon ba. Sai bayan da gaba ɗaya suka fice don gaisawa da Alhaji, sannan IBB ya dube shi, lokacin ya mayar da kai jikin kujera, ya limshe idanu don har su Imran suka fita sun yi zaton bacci ne ya kwashe shi suna mishi tsiya. Shi kuwa duk yana jin su, ba shi da damar ƙarfin biye wa shirmansu. Fadil, wa me ke faruwa haka? Jin muryar IBB ya sa shi buɗe idanu ya miƙe zaune sosai. Yarinyar nan nema take ta kashe ni. Daga ranar da na ganta har zuwa yau ban huta ba. Cikin rashin fahimta IBB ya ɗan wurga hannu. Wace yarinya ce haka a rayuwarka har tana ka sakat? Wace ce? Tsakaninsa da Allah ya furucin dan shi gaba ɗaya ma ya manta da wata Humaira. Wacce muka haɗu da su tare da wannan yaron nan na ran nan. Shiru IBB ya yi cikin nazari sannan ya dube shi a hanzarce. Oh, kana nufin ka kira ta? Cikin ido Fadil ya dube shi, yes, mun yi waya amma duka ba masu daɗi ba ne. Ya kora mishi bayanin duk abin da ya faru. IBB ransa ya ɓaci. Yanzu akan mace kake shiga wannan yanayin? Fadil, kai ne da gaske dai wanda na sani? Mutumin da gaisuwar kirki abu ne mai wuya a ganka kana yi da wacce ba muharramarka ba. Kai ne yau da bakinka kake faɗin cin kashin da wata shashasha can take maka kuma har kake tolerating ɗin soyayyarta? Cap ɗijan. A fusace Fadil ya soma magana tun da IBB ya jefi Humaira da kalmar shashasha. Ya jiransa ya yi masifar zafi. Oho, idan mahauka ne na jini na jefa kaina, ai ba da sa hannunka ba. Ban damu da duk wani tunanin da za ka yi ba. Ina son ta, ka zo gabana kana kiranta da shashasha, ba zan iya jura ba. IBB, ina haɗa ka da Allah, idan har ba za ka iya ba to kada ka ƙara kuskuren zaginta a gabana. Kawai dai ina jin a jikina wata rana za ta gane ni ɗin masoyinta ne na gaskiya. Yana kaiwa nan ya miƙe nufi hanyar ɗaki. IBB kuwa baki a wangale yake bin sa da kallo. Har ya ɓace masa me ke damun Fadil. Ya jefa wa zuciyarsa tambaya, a take kuwa amsar ta zo masa. Soyayya ce a fili ya ce, idan kuwa har wannan ita ake kira da soyayya, ina nemar wa kaina tsari da ita. Kai kuma Fadil, ina roƙon Allah ya yaye maka wannan haukan son. Daga haka ya miƙe ya fita a ɗakin domin shi har ga Allah baya fatan wannan rashin hankalin da mace za ta zage shi ya kasa ɗaukar mataki a kanta. Ko 'yar gidan wace ce ba zai ƙara yi mata kallon wata abar so ba. Ballantana har ta ci galabar yi masa son ranta. Humaira na kwance a yammacin ranar Juma'a ta ji ihun 'yan matan gidan ya karaɗe falo, ta miƙe zaune tana mutsutsuka idanu. Hayaniyar ta menene? Kafin bacci ya gama watsake mata sai ga Ummita ta shiga fuska ba yabo ba fallasa. Wai hayaniyar me ake yi? Faɗin Humaira, tsaki Ummita ta ja haɗi da taɓe baki. Anti Jannat ce ta zo, ƙanwar mami. Humaira ta zaro ido, ba taɓa zama da ita ba, amma ta sha jin labarin ta a bakin Ummita na irin uƙubar da ta sha a wajenta sadda tana rayuwa a gidan. Da gaske kika ce mun shiga uku? Ganin ruɗewar Humaira har ya so ya fi nata ne ya sa ta dariyar dole wanda bata shirya masa ba. Ke da baki taɓa zama wuri guda da ita ba, ba lallai ki fuskanci matsalar da na fuskanta ba. Ita dai Humaira ta ji ne kawai ba dan ya zauna a ƙwaƙwalwarta ba. Suna nan zaune Humaira na cewa ita kam za ta so ganin yaya wannan Jannat ɗin take mai shegin son mulki, sai ga Musin da Walis sun faɗo ɗakin a guje. Kira ne daga mami akan su fito su gaisa da Jannat. Ummita ta dafe ƙirji yayin da Humaira miƙewa ta yi ta dube ta. Waya haka, kin san fa yaran nan akwai ɗaukar zance, yanzu nan sai su fasalta musu yanayinki. Ummita sai ta maze ta miƙe.
Mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta tace shirin, Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.